يا حبيبي يا طه، يا نجم المتاهة، غيرت الدنيا في عيني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره العظيم. ‘Yan uwa maza da mata, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alheri. Kamar da kuka sani ne, Mubarak M Sani TRK mai kawo muku shawarwari game da abin da ya danganci harkokinku na rayuwa, wajen gaya muku matan da ya kamata ku aura don samun buɗi da ɗaukaka, ko mazajen da ya kamata ku aura, da dai sauran shawarwari da muke badawa. Kamar yadda kuka sani a baya, karatunmu ya tsaya, karatunmu na littafin Jami'u Sagir da muke kawo muku, mun tsaya a hadisi na 30. To in Allah yadda yau za mu tashi a hadisi na 31. A hadisi na 40 kai. Eh, mun tsaya a hadisi na 40, to yau za mu tashi a hadisi na 41. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, aballahu an yaj'ala lil bala'i sultanan ala badani abdihi mu'min. Yace Allah ya ƙi wato ya sanya bala'i ta zamo wato jigo ta dawwama a jikin ɗan bawansa mumini. In dai bawa duk jarabawan da Allah zai sakar wa bawansa mumini, to ba madawwamiya ba ce, tana da lokaci da Allah zai yaye ma mutum. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce, sayaj'alu Allahu ba'dal usri yusra, kuma kullal usri ba'dahu yusrani. Dukkan wani ƙunci bayansa akwai sauƙaƙan abubuwa wanda suke za su zo mai guda biyu. Sannan wannan hadisi an rawaito shi ne daga Dailami, ya zo a cikin Musnadul Firdausi, an rawaito shi daga Anas. Sai hadisi na 42, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ibtadiru na ya ce ibtadirul azana wala tabtadirul imamata. Yace ku yi gaggawa wajen kiran sallah, amma kuma kar ku yi gaggawa wajen tada iƙama. Kar ku yi gaggawa wajen tada iƙama a yi sallah, sai a ɗan jinkirta, amma kuma idan lokacin kiran sallah yayi, a yi gaggawan kiran sallah. A wannan hadisi an rawaito shi ne wato daga Abi Shaibata an Yahaya an Abi Kasir, kuma wannan hadisi ne mursali. Sai hadisi na 43, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ibtagu rif'ata, ibtagu rif'ata indallah, ibtagu rif'ata indallah. Yace ku nemi girma, ku nemi ɗaukaka a wajen Allah. Ku nema ɗaukaka a wajen, ku nemi ɗaukaka. Yace ibtagu rif'atu indallah, rif'ata. Yace ku nema wato girma a wajen Allah. Yace kuma tahalumu amman jahala alaika. Yace can duk girman da duk wani abu da zaka nema na girma da ɗaukaka, to ka nema Allah ya baka, ka kuma ba hanyar da Allah ya faɗa don a sami girman, sai ka samu girman ta nan. Yawwa, idan ka bi hanyar da girman ba zai samu ba, to girman ba zai samu ba, kuma kowa da irin ƙaddaransa. Kar ka ce wani ya zama wani, wani ya yi abu kaza, dole kai ma sai ka yi. To kowa da irin ƙaddaransa, akwai wanda shi ƙaddaransa ne Allah ya nufa sai ya zama abu kaza, sai ya yi abu kaza. To idan ka ce za ka yi gasa da shi, to sai ka ga ka samu matsala. Amma dai har kullum idan ka ga Allah ya ba mutum wata daraja da ɗaukaka, to ka taya shi murna, kuma kai ma kai addu'a Allah ya baka taka irin taka. In Allah ya so ma sai baka wacce tafi wancan.
Kakka ce ai saboda mun daɗe muna gwagwarmaya, mun daɗe muna gwagwarmaya, amma mu ba mu samu kaza ba, gashi wani daga zuwansa ya samu. Ka samu kanka ƙyashi. Shi yasa ma aka ce da zaran ka ga mutum ya samu wani abin alheri ko ya sai wani abu mai kyau, kai maza ka mai barka. Ka taya shi murna saboda ka kore ma zuciyanka wani abu. Sannan kuma Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tahlimu amman jahala alayka. Ya ce tahlimu amman jahala alayka, ya ce kai haƙuri ga wanda yaka jahilce ka, wato yaka ma'ana yaka maka wauta ko kuma ya nuna maka rashin fahimta. Da wannan kalma tana ɗaukan ba jahilci kaɗai take ɗauka ba, tana ɗaukan wauta ko rashin fahimta ko kuma dai wani abu wanda yake makamancin haka. Za ka iya zuwa nisa ko ilimi ne, Allah baka ilimi akan abu ko wani abu, to idan ka san yanda za ka je ka bayyanar da wannan abu za a jahilce ka, za amma ilimin wauta ko wani abu wanda bai dace ba, to ka kiyaya. Kuma idan shi yasa a can hadisin baya ce mana, ya ce ida'atul ilmi, ya ce tozartar da ilimi to ka zantar da shi yanda ba ahalin abun ba. To shi ma a wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa to kai haƙuri da wanda kuma ya kamata, duk wani wauta ko wanda ya ce maka a baka san ko baka kaza ba, ya dai maka wani jahilta ko maka wani wauta, to kai haƙuri, kana nan Allah zai sakanta maka. Kana nan Allah zai sakanta maka. A ya ce kuma wa tu'di man haramaka, ya ce ka ba wanda ya ka hana maka. Wa tu'di man haramaka, ka ba wanda ya ka hana maka. Idan mutum ya hana maka to kai ka bashi, idan mutum ya maka mummuna kai ka mai sa kyakkyawa. Yawwa, kakka ce mutum ya maka kai ma ka ce sai ka rama. Yawwa, to mutum ya ce ka ce irin masu cewa za a mutum wanda ya maka kankara kamar kan ƙarfe ko a kan ice. Duk wanda ya maka kankara kamar kan ice, to kuma wannan bai dace ba, daidai ba ne. In dai mutum ya maka mai kyau ya maka mara kyau, to kana nan za ka ga shi ma Allah ya kawo wanda shi ma zai rafke shi. A idan kuma ka karama, to kaga idan karama sai ka ga Allah kuma ya baka da wannan. Allah kuma ya baka. Sannan Allah subhanahu wata'ala yana cewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa akwai wata rana a cikin sahabbai, akwai a cikin sahabbai wani ya zo yana ta zagin wani sahabi, yana ta zagin sa, yana ta mai irin wannan jahilcin da muka kawo, yana ta mai wauta da wannan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana dariya, yana murmushi. To can kuma lokacin da ake mai yake murmushi, a nan lokacin da ake mai wannan wauta, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake murmushi. To a wannan lokacin ya yi shiru ne bai rama ba. To can daga baya sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ɓata rai. Sai ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daina wannan murmushi. To sai daga baya yake tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mai ai lokacin da yake wannan murmushin da wannan yake mai wuta mala'iku suna rama masa ne. To lokacin kuma da ya juya yana rama wannan mota da ake mai ko zagi da ake mai, to sai mala'ikun rama suka kauce. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sai ya ka ransa bai yi daɗi ba, sai nuna rashin jin daɗinsa. To haka kai ma idan ka kai haƙuri. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ce ibtagul khaira inda hisani wajhi, ya ce ibtagul khaira inda hisani wajhi, ya ce ku nemi alkhairi ko ku nemi taimako ko ku je da buƙatunku wajen wanda kusan cewa Masu sakin fuska ne. Idan kun je kun san cewa ko da ma ba a muku ba, za a muku kyakkyawan furuci. Akwai wanda za a ga suna da abin da za su taimaka, amma kuma idan aka tafi su taimaka ɗin ba za a ga fuska ba, ko su yi magana mara daɗi, ko kuma kwata-kwata ba za ma ka samu fuskan da za ka je ka wannan batu. Ya ce to inda za ku nema, idan ka san mutum ba mai sakewa ba ne, a je a nemi taimako, ka je ka nema, to ka jawo ma kanka wulaƙanci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar komai ba, ya zo mana da komai a bayyane. A sai hadisi na 45, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Abdul mawaddata liman waddaka fa innaha asbatu. Yace Abdul mawaddata, ya ce ka bayyana soyayya liman waddaka, da wanda yake nuna maka soyayya, fa innaha asbatu, domin ita ce take tabbatar da soyayya. Eh, wanda yake nuna maka soyayya ya nuna yana yi da kai, to kai ma kai da shi. Yawwa, kamar yadda mata suke yi, idan aka miki sha'ani za ka ga ita ma ta rama, idan ba a mata ba sai ka ga bata rama ba. To duk wanda ya ka kuma duk wanda ya zo ya nuna maka soyayya tsakanin sa Allah, to kakkaɓe shi, kai ma ka nuna masa. Ko da ko irin wanda za su zo su nuna soyayya ne a zuciyarsu babu komai, to kai ma ka nuna musu soyayya. Yawwa, so an yi wani sahabi zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni ko ina son wani. Ya ce ka faɗa masa? Ya ce ban faɗa masa ba. Ya ce to maza maza ka je ka faɗa mai kana son sa. To shi yasa idan mutum ya zo ya ce yana son ka, to kai ma ka ce kana son sa. Yawwa, kan wani ya zo ya ce yana son ki, ki nuna a'a ke ba kya son shi, to in Allah ya tashi miki jarabawa sai ka miki wanda bai kai wannan ɗin ba. In ma bai miki ba ne ba ki auren sa ba, to sai ki nuna mai cewa eh, ki kawo wani hanzari ki kafa mai ku rabu lafiya. To haka kai ma saurayi da dai sauran su. Wannan shine. To a nan ne za mu tsaya da karatu, za mu ja layi, za mu dasa aya. Don Allah yadda idan Allah ya kai mu karatu na gaba za mu kawo muku ci gaban wannan karatu. Kamar yadda kuka sani, kuna sauraron wannan karatu ne daga zawiyan Sheikh Malam Sani Mai Ishirin a Kano, daga naku Mubarak Musa TRK. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.